Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu leƙa mu gani TV, ‘yan uwa masu albarka, mata da maza, al'ummar Nijar da kuke biye da mu a cikin wannan shiri, muna ma kowa fatan alkhairi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka darajar ƙasar mu, ya kare mu daga dukkan wani nau'i na sheri ko wata hasada. Allah kai ne jagoran ƙasar mu, kai ne mai kare mu. Ka kare mana ƙasar mu, ka kare mana shugaban ƙasar mu Alhaji Abdulrahman Tchiani, General Darme, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar. ‘Yan uwa masu albarka, muna saurare kullu yaumin dai yau kusan wata guda. Mai idanun kwalba Abdulkadir Mai Dalili, kullum magana guda, kullum magana guda dai, Alasan Intanakar, Alasan Intanakar, Alasan Intanakar. Shin shi Alasan Intanakar laifi ne ma ƙasa ko kuma haka kullum ne aka zo an ka ɗauko shi? To kuma kana yin magana akan wai bayanin wai tsayuwa yawmal qiyama, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai canka Mai Dalili, wallahi mai idanun kwalba ka zamo abun tausayi, saboda kai inda ka san cewar abun da ka yi gaskiya ne ba za ka gudu daga Nijar ba. Kuma kana har kana magana tsayuwa yawmal qiyama, ashe kai ka fahimta kenan. Kullu yawma in ka tashi maganganun ka dai a'a ma'angulu da mai kan shamuwa sun yi kaza, sun yi kaza. Mai Dalili, tuma nan, tsallaka nan, shiga can, wallahi ba zai hidda kan Mai Dalili ba. Kullum ka ce dai ba an ƙi sakin Alasan Intanakar, an ƙi sakin wane ne, an ƙi sakin wane ne. Mutum nawa a cikin Nijar, mutum miliyon nawa a cikin Nijar wanda ba a kama su ba? Sai wannan da an ka kama shi bisa ga laifi da ya ma ƙasa, shi kullum kana ɗauke da hotunan su yau kusan wata guda kana saka hotunan su, kullum dai an ƙi sakin su, an ƙi sakin su. Ai sai ka koma Nijar, sai ka zo ana jiran ka, in ka zo sai a sake su. Tunda kai ne taimuwan ɗin nasu, sai ka zo sai ka yi taimuwan, shikenan sai a sake su. Don haka Mai Dalili, wallahi a kama hanya ta ƙwarai. Ka gani, na farko dai sai in ce duk abubuwan da kake shirye-shiryen da kake yanzu ba kamar shirye-shiryen da kake ba ne na farko. Ba Dalili, kuskure kai ba ɗan ƙarami ba. Ka dunkule dukkan labarai da zaka iya ba 'yan Nijar kusan na shekara 10, ka dunkule shi cikin shekara ɗaya, kai ta yin shi, kai ta yin shi, kai ta zuga 'yan Nijar, kai ta ma 'yan Nijar ƙarya, sai gashi baka da labarai ko guda ɗaya yanzu. An ƙure ka, an kai ƙarshen ka, sai kame kame. Da haka ƙarya ba inda take zuwa, Mai Dalili. Ƙasarmu tana nan zaune daren daƙam, ƙasarmu tana nan zaune a hannun shugabanni na gari wanda sun ka iya mulki, wanda sun ka iya kawar da ƙabilanci tsakanin al'umma, ba waɗanda ke son su kawo ƙabilanci ba su soka tsakanin al'umma saboda wata manufa ta abin duniya ko kuma guri na ƙashin kansu. ‘Yan uwa masu albarka, al'ummar Nijar, kullum muna ce muku ku ci gaba da sa ido, ku ci gaba da sa ido akan iyakokin ƙasarmu da cikin ƙasa. Masu mugun nufi ga ƙasarmu, walau cikin ƙasa suke, walau wajenta, insha Allahu rabbil alamina za su kai ga tudun dafawa, za su kai ga tudun da za su san cewa shin da zafi ko ba zafi in suka dafa. Nijar dai alhamdulillah muna ma Allah godiya, tana ƙara haɓaka kuma tana samun karɓuwa ga idanun duniya. Ba Dalili kuma yanzu sai sabbatu, a faɗi wannan, a faɗi wannan, idanun kwalban ma sai dai ka koma da sake ke maka waɗansu. Waɗanda kake aiki da su kai tattula ma kanka ƙasa, kai tattulawa, kuna ganin ku kun iya ba da labarai, kullum ƙarya, kullum ƙarya, kullum ƙarya. An ka ce ƙarya hure take ba ta ‘ya'ya. Komai daren daɗewa ita dai gaskiya gaskiya ce. Har ka zo wai kana faɗin magana cewa wai maganar da kake yi, wai kana magana ma akan wai hisabi, wai ranar tsayuwa gaban Allah. Amma ko akwai aiki gare ka, Mai Dalili, yawmal qiyama. Muna da tabbacin wannan, kana da aiki a gaban ka. Wallahi tsayuwar nan ba a gajera bace ko kai magana. Amma za ka san cewar ka cuta ma al'ummarka, ka haɗa wancan da wannan, kuma ka dawo kana magana cewa wai ƙarya, an yi kaza, an yi kaza. Yan uwa masu albarka, za mu bar ku ku saurari wannan bayani, duk dai ya shafi wannan mai idanun kwalba Abdulkadir Mai Dalili.
Abdulkadir Mai Dalili ɗan akuya mai farar ƙafa ya mance da kuma Allah nan da ke badowa shi na kuma lokacin da ya so yake amshewa kuma ya nemo wani ya bashi. To da yake shi babu tauhidi a cikin zuciyar shi, imanin shi ragagge na, saboda faɗa Allah subhanahu wata'ala da ya ce imanin ɗaya daga cikin mu bai cika sai in ya so ma ɗan uwar shi abin da ke so ma kanshi. To Abdulkadir Mai Dalili mai halin ɗan akuya bai cikin waɗanda suka yarda da ƙaddara. Ƙaddara shi Wadda ya yarda da ita da shi da masu gidajensa ita ce wadda ke yi musu yadda suke so. Amma da zaran sun ga akasin abin da suke so, to wannan kuma ƙaddara ba su ba yarda da ita. To mu da ke mai da raddi ga mai halin ɗan akuya, Abdulkadir Mai Dalili, da masu ingizo shi, mu mun yarda duk wanda Allah ya ƙaddarta da nuhin zai jagoranci ƙasar Nijar ce sai ya riƙa wannan matsayin. Mun yarda da duk abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya tanada ma ƙasarmu ta Nijar da al'ummata, muna da imanin da wannan abin sai ya wanzu. Au shi zama alheri, au akasin haka. Saboda haka ba mu mamaki ga abubuwan da marashi imani ke ci gaba da gai ga shugabanninmu da ƙasarmu gaba ɗaya. Amma dai abin da za mu ce ma ɗan mai halin ɗan akuya, mai farƙa Abdulkadir Mai Dalili, shi bar gaugawa zuwa aljanna domin sai ya bi ta lahira. Ba mu san hanyar da za shi bi ba shi shigo cikin ƙasar ta Nijar da shi da masu gidajen shi in ba ya nemi gafara ba, ya yi tuba ga shugabannin ƙasarmu ta Nijar da al'ummarsu. Abdulkadir Mai Dalili, mai halin ɗan akuya, muna ganin kana wallafa abubuwa mara kyau ga ƙasashen da muka yi haɗin gwiwa na neman 'yanci, wato ƙasar Burkina Faso da ƙasar Mali. To ya kamata ka zan magana kan abubuwa na gaskiya wanda ke faruwa yau a cikin ƙasar Najeriya, a yankin Borno musamman, inda 'yan Boko Haram suka karen aiki cikin wannan yanki, a yankin Zamfara da Sokoto da Katsina, inda 'yan kidnapper da ƙungiyar Lakurawa ke cin karensu babu babbaka. Muna son ka hito ka bayyana ma al'umma ƙasa Benin irin halin wanda shugaban ƙasarta ya jefa ta na haɗa baki da ƙasar Faranshi aka jibge makamai, inda ake haɗa baki da 'yan ta'adda suna ka hari, suna kashe jami'an tsaro, suna kwashe wannan makamman. A nan kusa-kusan nan, fiye da soja 70 gaba ɗaya an kai masu kashin gilla a ƙasar Benin, an kwashe makamansu. Kuma mun so a ce ka yi zance irin ƙoƙari da nasara wanda jami'an tsaron ƙasarmu ta Nijar suka yi a nan iyaka da ƙasarmu ta Najeriya, musamman a jihar Maraɗi, inda an ka kama mayya-mayyan 'yan ta'adda da masu gidajensu biyu da ɗimbin makamai da wayoyi na salula da kuɗi kala-kala da dabbobi wanda suka kama, wanda suka sata. A halin da muke ciki yau, wannan mutanen suna ga hannu kuma suna ci gaba da fuskantar tambayoyi cikin tsanaki ga jami'an ƙasarmu ta Nijar. Mun so a ce ka yi zance 'yan ta'adda wanda suka fito da ƙasar Benin wanda aka kama a jihar Tillaberi, musamman a ɓangaren wanda muke iyaka da ƙasar Benin da Burkina Faso.
'Yan uwa masu albarka, da haka za mu yi sallama da ku yau, kuma sai Allah ya nuna mana wani lokaci in muna raye insha Allahu. Muna ma ƙasarmu kyakkyawan fata da kuma zato na alkhairi ga ƙasarmu. Allah, duk wani ko wata a cikin ƙasa yake ko wajenta mai neman ya tayar ma ƙasarmu da hankali, Allah ka fi mu masaniya a kansa ko wane ne. Allah ka tayar masa da hankali, mace ko namiji, a cikin ƙasa suke ko wajenta. Duk masu neman su ɓata ma ƙasarmu da suna, Allah ka san su a cikin ƙasa suke ko wajenta.
Allah ka lalatar da su, ka ɓata musu nasu suna. Ubangiji Allah ka ba mu ruwan sama masu albarka a wannan shekara. Allah ka ba da damana mai albarka a cikin ƙasarmu. Allah ka kawo mana abinci wanda al'umma za su yalwata da shi da dabbobinmu. Ubangiji Allah ka tsare mana ƙasarmu gabas da yamma, kudu da arewacin ta, samaniyar ta da ƙasar ta. General Darme, jagoran ƙasa, jagoran al'umma, jagoran sojojinmu na Nijar, jagoran dukkan wani nau'i na jami'an tsaro da suke cikin ƙasarmu ta Nijar, Alhaji Abdulrahman Tchiani, muna jinjina maka kuma muna ƙara gode ma Allah da ya ba mu kai. Service de renseignement ta Nijar, ba za mu sallame da mutane ba sai mun jinjina muku, sai mun jinjina muku. Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya yi muku albarka. Kuna aiki, aiki kuma mu bayyana wanda yake kowa yana gani. Allah ya tsare mu ku ƙarƙashin jagorancin zakin aiki Bala Arabi. Allah ya taimake mu. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Shirin Mu Leƙa Mu Gani shiri ne da yake ɗauko manya-manyan batutuwa wanda yake faruwa a ƙasar mu ta Nijar da ma duniya baki ɗaya. Wannan shiri zai dinga zuwa muku a manya-manyan kafafen yaɗa zumunta. Masu kallon mu, sai da gudunmuwar ku sannan wannan shiri namu zai ci gaba da zuwa muku. Taimakon da muke so ku yi mana, ku shiga cikin YouTube channel ɗin mai suna Mu Leƙa Mu Gani TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sadarwa, daga zarar mun ɗora za ku gani. Wannan shine gudunmuwar da za ku ba mu, mu kuma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku manya-manyan batutuwa kama daga abubuwan da suke faruwa a ƙasar mu ta Nijar zuwa wajen ƙasar Nijar da ma duniya baki ɗaya. Mun gode.